Lasar takobin shugaban Najeriya Bola Tinubu na ganin bayan 'yan adawa a siyasance ya bar baya da ƙura, inda ɓangarori daban-daban ke mayar da martani. Sharfaddin Kantin Kwari hadimi na musamman ne ga ɗan takarar shugabancin ƙasar cikin jam'iyyar ADC a zaɓen 2027, Atiku Abubakar.
Wato abin da mai girma shugaban ƙasa ya faɗa, dama mun sha gaya wa mutane cewa mai girma shugaban ƙasa ya fi mai da hankali wajen durƙusar da 'yan adawa maimakon ya mai da hankali akan wajibin da aka zaɓe shi na matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki. Kuma muna so mu gaya masa cewa wallahi in dai za a yi zaɓe ƙarfe 1 Tinubu ya faɗi, ba wani talaka mai hankali da zai je ya dangwala Bola Tinubu, babu shi.
Yayin da ya karɓi baƙuncin ƙungiyar limaman Katolika ta Najeriya a fadarsa da ke Abuja, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa ba zai zura ido yana kallon masu neman kayar da shi a zaɓen 2027 ba, yana mai cewa siyasa fagen gogayya ce kuma kowa na da damar fafatawa. A cewar Sani Ahmad Zangina, masoyin Shugaba Tinubu, babu wani kataɓus da 'yan adawa a Najeriya ke da shi, domin kuwa ya zama gamji sha sassaƙa.
A siyasance ma yanzu ya riga ya gama ganin bayan 'yan adawa ko adawa a Najeriya, domin in ka kula, babban jigo a jam'iyyar adawa wadda a hannunta aka anshi mulki a shekara ta 2015, a yi kaga yanzu shine ke ministan Abuja. Sannan waɗannan duk da ke kiran kansu 'yan adawa, duk wanda ka kira ka ce ya janye ma ɗan uwansa saboda a samu a ga bayan jam'iyya mai mulki, cewa zai shi ma mulkin yake so ya samu saboda iyalansa, saboda 'yan uwansa, saboda haka babu wani ko wasu 'yan adawa yanzu suka rage a Najeriya face masu kawai yunwan mulki domin su tada komaɗansu na wasu abubuwan da suka yi a baya suka rasa.
Cikin kalaman nasa dai akwai jaddada cewa komai na tafiya bisa turba madaidaiciya a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Sai dai cikin kalaman Idris Garba Yusuf akwai ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyar NDC ta su Peter Obi da Kwankwaso ce za ta zama tsumagiyar kan hanya fyaɗi yaro fyaɗi babba a zaɓen 2027.
Da farko dai shi shugaban ƙasa dama bai shirya cin zaɓe ba, domin yadda ya samu jam'iyyun adawa yake musu cakulkuli, yake yaƙasu, ya nuna kwata-kwata bai shirya a demokuraɗiyya tsayayya a Najeriya ba. A to ai mu kaɗai ne dama, ai ba za ka ɗauko jam'iyyar ADC ba. ADC na tabbatar ma da cewa har a shiga zaɓe ba za su iya gyara matsalar da ta dabaibaye su. NDC fa ba ƙaramar jam'iyya ba ce, kuma mun gani mun tsaida jajirtattun gogaggun 'yan takarkaru guda biyu, da shi mai girma Malam Peter Obi da kuma mai girma Malam Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu ta'ala anhu.
A yayin ganawar da ta ɗauki kusan sa'a guda, Tinubu ya ce sauye-sauyen tattalin arzikin da gwamnatinsa ta aiwatar cikin shekaru 3 sun fara haifar da sakamako mai kyau, kuma hakan somin-taɓi ne kawai muddin ya sake samun dama a zaɓen 2027. DW Hausa ta taɓa alli da Dr. Kabir Inuwa Dukawa, masanin siyasa a Najeriya.
Kamar inda ake gani, shi Tinubu a siyasar Najeriya a yanzu a halin da ake ciki kamar yana da upper hand. Upper hand ɗin ko shine ga incumbency na farko, cewar shine shugaban ƙasa a yanzu, wanda yake kuma ya zuba mutane suna ta yin abubuwa wayanda za su ja hankalin al'umma, da kuma ganin cewar su 'yan adawa da suna son su ba da top challenge ko kuma su ba da wani hoɓɓasa na ganin cewa sun tumɓuke gwamnati, to sai sun haɗu gabaki ɗayansu, da shi Obi da shi Atiku da Kwankwaso da duk mabiya bayan waɗanda suke a wasu jam'iyyun ba ADC ba, su yadda su haɗa kansu. Da tun farko an yi wannan, to hakika sai a sami kamar sama da 50 to 70% cewar 'yan adawa suna da wani abu da za su iya nunawa, musamman saboda halin da al'umma suke ciki.
Ba a san maci tuwo ba dai sai miya ta ƙare, yayin da ake ci gaba da musayar yawu kan kalaman Shugaba Tinubu. Lokaci ne kaɗai zai nuna irin tasirin da kowane ɓangare zai yi a siyasar Najeriya gabanin babban zaɓen shekarar 2027. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.